A lokaci ne da 'yan gwagwarmaya za su nuna wa duniya cewa su ba karnukan farauta ba ne ba. Kamar yadda wasu suke jingina musu wannan mummunan suna cewa karnukan farauta ne. Baya social media. Domin hidima ce ta ko kai rubutu ko kuma kai magana da al'umma za su saurara. Ɗaya daga cikin wannan in kana yi ka wuce matakin jahili. Sai dai ka yi amfani da masu bin abubuwa yadda ya kamata a bi su. Mafi akasarin abin da ke wulaƙantar da 'yan gwagwarmayan ma idan jagorori, musamman na siyasa. Da yawa 'yan gwagwarmayar mu ba akan gaskiyarka ba ne ba, akan bukatarsa ne. So tarin yawa 'yan gwagwarmayar mu za a kira ku, ku kalubalantuwa ne, ku taɓa wani, ku yi kaza. Alhalin wannan da za ka yi rigimar da shi ko aka sa ka yi rigima da shi, mutuncinsa da martabarsa kar ta zube. Kuwa yana gudun kada juyin juya hali ya juya irin na siyasa, ya zama na cewa shi an kasa yin alaƙa da shi saboda wasu shortcomings ɗinsa. Kai kuma ya rubuta ka a ciki ya baka shiga matsala, da za ka shiga wata matsala, wallahi ba zai nuna ya san ka ba, ba kuma zai taimake ka ba. Saboda haka ina amfani da wannan damar wajen jan hankalin 'yan gwagwarmaya, musamman a kafafen sadarwa, idan muka haɗe kawo daraja da martaba suke mana kallon wato 'yan baranda ko karnukan farautan kamar yadda suke faɗa, ina mai tabbatar muku za mu kankaro wa kan martaba. Ka yi abin da ka san cewa daidai ne, ka yi abin da ka san cewa zai haifar maka da ci gaba a rayuwarka, wanda ko gobe idan har wane ya sa kai kaza. To duk abin da za ka yi ko aka ce ka yi, ka auna shi a mizani, ka auna shi a sikeli, daidai ne ko akasin haka, ya kamata a yi shi ko bai kamata ba. To sai ga an